Hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyirrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Yau dai muna Asabar ne 16 ga watan Jumada Akhir na shekara ta 1445 bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 30 ga watan Disamba na shekara ta 2023. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shi malamin namu Al-Professor Sheikh Muhammad Sani Umar Bello OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin Musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo. Akan kalla, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu lokacin sanyi, ɗaya daga cikin lokuta ko yanayi da Allah subhanahu wata'ala ya halicci duniya a kansu suke jujjuyawa, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo, kuma kowannen su da amfanin da yake da shi ga rayuwar ɗan adam da rayuwar dabbobi da rayuwar tsirrai. Ɗan adam ba zai rayuwa ba tare da wannan sauyin yanayi ba. Yana daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala waɗanda suke nuna kaɗaitakarsa, suke nuna cikar ƙudurarsa, suke nuna shi kaɗai ya cancanta bauta masa, suke nuna cikar hikimarsa a cikin ayyukansa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna fi ikhtilafil layli wan nahar wa ma khalaqa Allahu fil ardi inna fi ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab inna fi ikhtilafil layli wan nahari wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ardi la ayatin liqaumin yattaqun. Ubangiji yana cewa cikin sassaɓawar dare da yini akwai ayoyi ga masu hankali. Allah subhanahu wata'ala wani wuri yake cewa cikin sassaɓawar dare da yini da abin da Allah ya halitta a sammai da abin da ya halitta a ƙasa akwai ayoyi ga mutanen da suke da takawa. A wani wuri yana cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar wa ma anzala Allahu ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi la ayatin liqaumin ya'qilun. Allah yana cewa lalle a cikin halittar sammai da ƙasa da sassaɓawar dare da yini da jiragen ruwa da suke tafiya a kan ruwa ɗauke da abin da yake amfanar da mutane da abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar daga sama na ruwa ya fitar da tsirrai a bayan ƙasa da shi da kuma ya fitar da abin da mutane za su amfana da shi, sannan kuma da jujjuyawar iska daga kudu ta koma arewa, daga arewa ta koma kudu, wa tasrifin riyahi wa sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ard, da kuma girgije da aka hore shi tsakanin sama da ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ce la ayatin liqaumin yaqilun. A cikin wannan akwai ayoyi ga mutanen da suke masu hankali. A wani wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa nuqallibu al-layla wan nahar inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Muna jujjuya dare wato da yini, wannan lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga mutanen da suke da basira. Ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani waɗanda suke ɗauke da wannan ma'ana wacce take tabbatar da cewa a cikin sassaɓawar yanayi ɗin ayoyi ne na Ubangiji da mutum zai fahimci ƙudurar Allah subhanahu wata'ala. Sanyi yana daga cikin waɗannan lokuta wanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake sanya mutane su yi rayuwa a cikinsa, ko mutane da dabbobi da tsuntsaye da sauran halittun Allah har da tsirrai duk suna amfana da wannan canjin yanayi da irin wannan yanayi na sanyi. A hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallama sun nuna mana wato irin abin da yake cikin wannan yanayi na aya, wato na darasi. A cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Hurairah radiyallahu wa sallam yana cewa wato wuta ta kai kokenta gurin Ubangiji, ishtakat an-naru ila rabbiha fa qalat ya rab akala ba'dhi ba'dan. Wuta ta kai kokanta zuwa ga Ubangiji, ta ce ya Ubangiji, sashi na na cin sashi. Fa adina laha bi nafasayn, nafasin fi as-sayf wa nafasin fi ash-shita', فذلك أشد ما تجدون من الحر وأشد ما تجدون من الزمحرير. Wato sai Allah ya bata izini da ta lumfasa sau biyu a shekara. Ya ce to wannan shine abin da kuke ji na tsananin zafi ko kuke ji na tsananin sanyi. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya kinsa na hikima wanda za su tuna wa ɗan adam irin azabar Allah subhanahu wata'ala ga wanda ya bijire wa umarninsa, ko dai azaba ta zafin wutar jahannama ko kuma azaba ta tsananin sanyi ga waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya nufi azabtar da su da wannan. Saboda haka a cikin hikimomi da suke cikin irin wannan akwai abubuwa da dama waɗanda rayuwarsu takan buƙaci sanyi ne. Idan babu sanyi kuma za su rayu ba. Saboda haka aka samar da lokacin da su kuma za su buƙaci, wato za su samu abin da suke buƙata domin ɗan adam ya samu abin da yake so. Sannan za mu ga shigowar sanyi da rana a da yini, afuwan shigowar sanyi da zafi, za mu ga cikin hikimar Allah ba sa shigowa haka bagatatan, kawai ana tsakar zafi kawai a waye gari kuma a tashi da tsakar sanyi, ko ana tsakiyar sanyi kawai a waye gari a tashi a ji wani tsananin zafi. Kowanne yana shigowa bitadrij, wato a hankali a hankali, zai fara kaɗan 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 har ya kai matakin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙaddara masa zai kai. Wannan duk yana daga cikin hikimar Allah, domin da a ce abin zai faɗo kwatsam to da ainihin ɗan adam zai cutu, da yawa daga cikin halittun Allah za su cutu. Ce daga sanyi kwatsam a ji an faɗo cikin zafi ba tare da wata gabatarwa ba, ba tare da abin bi daki daki ba. Wanda duk yana daga cikin hikimomin Ubangiji subhanahu wata'ala da ya sanya a cikin wannan. Sannan kuma za mu ga shari'arsa har ila yau, wancan hukunce-hukuncensa ne na kaddara na halittar da ya yi, ahkam ne qadariyya kauniyya. Haka da aka zo al-ahkamu shar'iyya, hukunce-hukuncen da fuskar shari'a, za mu ga musulunci ya zo da tanade-tanade waɗanda za su samar wa da mutane sauƙi cikin ibadarsu yayin da irin wannan yanayi na sanyi ya zo. Bayan kuma an nuna musu falala da take cikin wannan lokaci, kamar hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda yana cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa sahabbansa: ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat? Qalu bala ya rasul Allah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إسباغ الوضوء على المكاره، وكثرة الخطى إلى المساجد، وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa: yanzu ba na nuna muku abin da zai sa Allah ya kankare muku zunubanku ba kuma ya ɗaukaka darajar ku? Sahabbai suka ce: ya Rasulullahi, bala, a eh muna so a nuna mana. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da su: kasratul khata khuta ila al-masajid, isbagul wudu'i ala al-makarih, wato a cika alwala a lokacin da ba a son taɓa ruwa, a lokacin da rai yake ƙin ya taɓa ruwa, jiki baya son ruwa, to a lokacin mutum ya cika alwalarsa. A lokacin da mutum baya son taɓa ruwa shi lokacin sanyi, lokacin da sanyi ya yi tsanani mutum zai ji Allah Allah yake ya ga in ya fara alwala ya gama. To a daidai wannan lokacin ko mutum ya tsaya ya alwalarsa a nitse, ya cika gaɓoɓin alwala, to wannan yana daga cikin abin da Allah yake ɗaukaka darajar mutum da shi, yake kuma kankare masa kurakuransa. Sannan abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa kasratu khuda ila al-masajid, da yawan tattaki zuwa masallaci, sannan da jiran sallah bayan sallah, bayan an gama sallah mutum ya jira wata sallar ta zo domin a sallace shi da ita. Duk wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke ƙara wa mutum daraja a gurin Allah kuma su kankare masa laifukansa.
Kaga cikin waɗannan abubuwa uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara faɗar shine abin da ya fara faɗa shine isbabul wudu'i ala al-makarih, mutum ya cika alwalarsa. Saboda haka falalar yin ibada tana ƙaruwa a cikin wannan lokaci. Shi yasa Sayyidina Umar ya yi wa wannan lokaci na sanyi kirari da cewa lokaci ne na cin ganimar mutanen kirki, ganimatu salihin. Mutanen kirki suna cin ganima, wato suna cin gajiyar wannan lokaci, domin a lokacin sanyi dare yakan yi tsawo, yini kuma yakan yi gajarta. To kaga ga masu ƙiyamun laili sun samu isasshen lokacin da za su yi ƙiyamun laili kuma har su huta, su samu bacci. Sannan kuma ga masu yin azumi da rana, shi kuma kaga yinin yana da wato baya da tsawo, awanninsa ba su da yawa, su ma za su samu yin azumi cikin sauƙi. Sannan gashi babu tsananin zafin rana wanda zai sa kishi ya yawaita ya tsananta ga mai azumi. Kaga wannan ganima ce ga mutanen kirki a yayin da suka samu kansu a daidai wannan lokacin da dare yake da tsawo, sun samu lokacin da za su yi isasshiyar sallah ta dare kuma su samu lokacin hutawa. Sannan sun samu sauƙin azumi da rana da za su ɗau azumi ba tare da tsananin zafi da zai sa musu sun kishi ba, sannan kuma ya zanto takaitaccen lokaci sun yi sun gama. Duk wanda yana daga cikin hikimomin Ubangiji Subhanahu wata'ala da cikin rashin waɗannan lokuta. Sannan yana daga cikin hukunce-hukuncen Allah na shari'a dangane da wannan lokuta, aka kawo sauƙi a cikin abubuwa kamar abin da ya shafi alwala. Ya zanto mutum yana da dama da zai yi shafa akan hufinsa, ko ya shafa akan safarsa, ko ya shafa akan takalminsa wanda ya rufe masa duka wato mahallin farilla a ƙafarsa. Wannan sauƙi ne. Mutum wanda yake mazaunin gida, Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da ya zo cikin hadisin Safwan ibn Assal, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana da dama ya yi shafa akan hufinsa dare da yini, wato awa 24, bayan ya sa shi da alwala. Duk sanda alwalar shi ta karye, yana da dama ya shafa akan hufinsa har sai ya cika awa 24 daga lokacin da alwalarsa ta fara karyewa ya fara shafa a kansa. Idan matafiyi ne kuma yana da salasata ayyamin wa layalina, yana da kwanaki 3, yini 3 da dare da su. Shi ma kaga yana da awa 72 wanda zai yi shafa a kansu, matuƙar dai matafiyi ne kuma a matuƙar dai alwalarsa ce ta karye ba kuma janaba ce ta same shi ba. Bacci ne yayi ko rihi yayi ko bawali yayi, to yana da dama yayi shafa akan hufinsa. Shafa akan hufi abin da ya zo a hadisai da daban-daban, hadisin Ali ibn Abi Talib, hadisin Al-Mughira ibn Shu'ba, hadisin Safwan ibn Asal, hadisai da dama da suka zo wanda malamai suka ce hadisai ne mutawatirai ma'anan, ta fuskar ma'ana suna da tawaturi, wato sun zo ta hanyar ganganko daga sahabbai da dama. Saboda haka mutumin da ya sa safarsa, wato ya alwala, bayan ya yi alwala, ya yi alwala cikakkiya, sai ya sa hufinsa ko ya sa safarsa ko ya sa takalmi wanda zai rufe masa gaɓoɓin abin nan, sau ciki wanda zai rufe masa gaɓoɓin alwala, zai rufe har idon sawu. To bayan ya sa shi cikin abin nan sai ya zama na alwalar shi ta karye, to in ya sake zuwa zai sake alwala, to in ya zo ƙafa ba sai ya wanke ta ba, sai ya shafa a kanta, sai ya shafa a kan ƙafarsa, ba sai ya sake cire hufinsa ba ko ya cire safarsa ko ya cire takalminsa sau ciki sannan ya wanke, a'a, sai ya shafa a kan hufinsa. To daga lokacin da ya yi wannan shafar ta farko, to sai fara lissafin awanni har sai wannan lokacin, wannan awar da ya yi, misali a ce a ƙarfe 3:30 ko in ce ƙarfe 4 na yamma, azahar da ya sa hufinsa da azahar, wato ya yi alwala ya sa hufinsa ko ya sa safarsa da azahar, sai da ya zo sallar la'asar zai yi alwala ƙarfe 3:30 misali ko ƙarfe 4, sai ya yi shafa akan hufinsa tunda dama ya sa shi da tsarki. To daga lokacin wannan da ya yi shafa farko, to kuma zai fara lissafi sai wani ƙarfe 3:30 ya kewayo, matuƙar dai yana ba janaba ce ta same shi ba, to sai wani abin ɗin ya kewayo sannan zai cire safarsa ya sake wanke, ko zai cire hufinsa ya sake wanke kafarsa. Yana da wannan awanni 24 daga lokacin da ya shafa ta farko. In kuma matafiyi ne yana da awanni 72, wato yini 3 da dare 3, sannan shi ma zai cire ya sake wanke kafarsa. To kaga wannan sauƙi ne da aka samar ga waɗanda suke ga masu yin alwala su yi sallah, wato musulmi, a daidai wannan lokaci na tsananin sanyi. Wannan daga cikin hukunce-hukunce da shari'a ta zo da su na sauƙaƙa wa mutane daga wannan tsananin sanyi da aka shiga ciki. Bayan wannan akwai hukunce-hukunce daban-daban wanda suka shafi wannan lokaci, amma taƙaice wannan shine abin da mutane suka fi buƙatar su sani. Allah subhanahu wataala ya samu dace.
Da musamman malala ya saka alkhairi. Tambayar ta farko ta zo daga wanda yake cewa malam yana neman ingancin wannan hadisin da yake cewa wallazi nafsi bi yadihi la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhawuna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum 'iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum.
Hadisi ne sahihi, hadisi ne sahihi na cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Sunan Tirmidhi ko Jami'u Tirmidhi da sauran littattafai da dama sun rawaito shi. Nabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa lalle ku yi umarni da kyakkyawan aiki kuma ku yi hani daga mummuna, ko kuma ba da jimawa ba in ba ku yi ba Allah subhanahu wataala zai aiko muku da azabar da za ta gama kowa da kowa, sannan ku ta addu'a ba za a samu ku ba. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisai da nassoshi daban-daban wanda suke tabbatar da wajabcin samun masu umarni da kyakkyawan abu, masu hana mummuna a cikin al'umma, wanda da su ne Allah subhanahu wataala yake ba wa al'umma kariya daga saukar wata azaba mai gamewa, wata azaba da za ta zama ruwan dare, wata uquba da za ta shafi kowa da kowa. Idan akwai waɗannan da suke umarni da kyakkyawan abu suke hana mummuna a cikin al'umma, to Allah yakan ba wa wannan al'ummar kariya. Yasa wajibi ne kowace al'ummar da take son ta samu zaman lafiya a cikin wani al'umma, Allah tsare ta daga wata barazanar da za ta shafi kowa, wani tashin hankali da kowa zai dandani kuɗa sa, to dole ne a samu waɗanda za su riƙa aikin hisba. Wannan shi ake cewa aikin hisba, aikin waɗanda za su ce in sun ga abu mai kyau su umarni mutane su yi shi, su ƙara ƙarfafa gwiwarsu, su nuna musu ya za su yi wannan abu. In sun ga abu mara kyau kuma su yi ƙoƙari su hana. To wannan shi ne yake ba al'umma kariya. Da Allah subhanahu wataala zai saukar da wani abu, to sai ya zanto mai sauƙi ne ba mai tsanani ba. Amma idan ya zanto babu umarni da kyakkyawan abu, babu hani da mummuna, ko kuma masu hanawar da masu umarnin an ƙi ba su goyon baya, ana yaƙar su, ana wato abin taɗe su, ana cin dunduniyar su, to babu shakka wannan al'umma za ta shiga cikin matsala. Da wannan nassin hadisin, aw la yushikanna Allah an yab'atha alaykum azaban aw iqaban thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. A aiko muku da wata uquba da za ku ta a zanto ana da alaƙa da waɗannan haruffan, ana da alaƙa da Alƙur'ani, ana da alaƙa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana da alaƙa da littattafan ilimi. To Bature da ya zo cikin muguntarsa, saboda ya datse ku daga asalinku, daga tarihinku, daga ci gabanku, ya ɗora ku akan nashi, ku daina girmama naku, ku daina ganin darajar abin da iyayenku suka rayu a kansa, suka yi, suka kafa al'umma wacce take mai tsafta, wadda ta sai al'umma mai mutunci akan da wannan ilimin, ya raba ku da wannan, ku zama bayansa, ku zama yaransa, ku zama abin da yake kai shi kuke gani da kima, ku shi kuke darajawa, ku kuma kun watsar da naku. To wannan shi ne dalilin da yasa ya datse mu, ya canza mana haruffan da muke rubuta Hausar mu ta ajami, ya mai da mu kan nashi, saboda ya zama muna biyayya gare shi a cikin komai nashi. Haka kuma ya riƙe al'ummomi daban-daban, da al'ummar Taki, ai su ma da haruffan Arabiya da suke rubuta yaren Turkiya, amma ya ɗauke su daga wannan ya mai da su haruffa wanda yake na boko. Da haka ya yi ƙoƙarin ya datse su daga asalinsu, daga legacy nasu, daga civilization nasu, ci gaban da suka taso a kai. Saboda haka ba daidai ba ne Alƙur'ani ka ce za ka koyar da shi a wannan, ka koyar da su huruf, daga nan su iya tada baki, koyar da koyon Ƙur'ani ba zai musu wahala ba insha Allah.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, yana neman ƙarin haske game da fatawar gaisawa da mace a musulunci.
Allah subhanahu wataala ya sanya, wato ya halicci namiji da mace, ya san kuma irin yadda alaƙa za ta kasance a tsakaninsu. Ya sanya dokoki ga zamantakewar mace da wanda yake namiji, musamman ma namijin da ba muharraminta ba, ba uba ba, ba ɗa ba, ba yayanta ba, ba ƙaninta ba, ba jikanta ba, ba kuma wani wanda yake mijinta ba wanda ya halatta gare ta, wani wanda yake ajnabi, aure ya halatta tsakaninsu. Kafa dokoki, cikin dokokin da aka kafa ba a yarda mace ta yi kaɗaita da namijin da ba muharraminta ba, ba mijinta ba, ko ta yi tafiya da shi ba mijinta ba, ba muharraminta ba, ko ta yi tafiya da shi, ko ya zama akwai cakuɗeɗeniya har da za ta kai ma ga haɗa jiki da sauransu. Wannan duk haramun ne. Idan ya zanto ba a yarda a yi cakuɗeɗeniya ba ma, ana raba hatta gurin ibada, inda maza suke daban, mata inda suke daban, ba ce namiji ya shiga sahu mace ta tsaya kusa da shi ba, a ce ta tsaya can bayansa, domin ya zama ba a cakuɗu ba. To ballantana kuma a zo ana gaisawa, ana miƙa hannu ana gaisawa, da an san cewa ido ma kaɗai yana aika saƙo wanda yake tayar da sha'awa ga ɗa namiji ko ga ƴa mace. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna. Kowa daga cikin su Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya taƙaita ganinsa, mace ta taƙaita ganinta, namiji ya taƙaita ganinsa, wato kada mutum ya riƙa kallon mace kallo na sha'awa, ya kalle ta dai ya fahimci mace ce, mace ce, shikenan, kada ya ƙura mata ido yadda za ta tashi sha'awarsa. To ina kuma ga ya kama hannunta ta kama hannunsa. Idan kallo ma wannan an haramta shi, idan ya zanto kallo ne zai jawo sha'awa, domin zai jawo sha'awar, to aka ce a daina, to ina kuma ga a kama hannu. Hadisi ya tabbata cikin Mujam Tabarani, Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato a soka wa ɗayanku allura ko mu ce basilla ta ƙarfe a kansa, shi ya fi masa alkhairi akan ya shafi matar da ba, wato ya taɓa matar da ba ta shi ba, matar da take muharramarsa. Wato a samu basilla, an san dai basilla wanda ake tsifa da ita, a caka masa a kai, ka saka mutum basilla a kai na zai mikhyat min hadid, ta ce basilla abin nan allura ta ƙarfe, a soka masa ita a kansa, ya ce ya fi sauƙi akan ya taɓa matar da bata halatta gare shi ba. Saboda haka baya halatta namiji ya miƙa matar da take ba ajnabiyarsa, wacce babu wacce aure yake tsakaninsu, aure yake halal a tsakaninsu, ya miƙa mata hannu su gaisa. Wannan baya halatta. Akwai waɗanda saboda son zuciya, ƙoƙarin a daɗaɗa ma wasu, suke ƙoƙarin su halatta abin, sai a yi inda ya yi da tsarkakakkiyar zuciya, inda ya miƙa mata hannu ne da zuciyarsa mai tsarki. To ka gaya min ya za a bambance waye mai zuciya mai tsarki?
waye kuma zuciyarsa. Kuma ita sha'awa ai ba ruwanta da zuciya mai tsarki. Idan mutum Allah ya halicce shi da sha'awa na zuciyarsa tana da tsarki, sai dai sha'awar mace. Ba Annabi Yahya ba ne da Allah ya yi masa yabo da cewa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Saboda ba haka ake yi dan adam ba, shi yasa ta zama wata sifa ce da Allah zai faɗe ta Alƙur'ani ga wani annabi. Annabi Yusuf alaihi salam annabin Allah ne. Allah ya ce innahu kana min ibadil mukhlasin, yana cikin bayin mu wanda suke zababbu. Amma shi da kansa yake cewa wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun asbu ilayhinna, ce wa illa tasrif anni kaydahunna. Allah in baka kawar min da kaidin su ba, baka kare ni daga makircin su ba, asbu ilayhinna, zan karkata zuwa gare su. Haka idan har annabin Allah zai ji tsoron karkata zuwa ga mace saboda kaidinta da sauransu, saboda yadda take tarko na shaidan, ina ga wanda ba annabin Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqu fitnatan nisa fa inna awwala fitnati bani isra'ila kana fi nisa. Ku kiyaye fitinar mata, ku kiyaye fitinar mata, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Yace sa farko farkon fitinar banu Isra'ila ta kasance cikin mata ne, wato daga mace da ta hanyar mace aka fara fitinar banu Isra'ila, aka fara jefa cikin fitina. Yasa za ka ga waɗanda suke ƙoƙarin yaɗa ɓarna a cikin al'umma kullum target ɗinsu ita ce mace, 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 saboda ita ce nan da nan za a yi farauta da ita. Saboda haka wasu waɗanda suke ƙoƙarin su mara wa ɓarna baya da ka ji da sunan fatawa, ce ai ba komai idan zuciyarka mai tsafta ce ka miƙa hannu ku gaisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa zuciya mai tsafta, ba wanda yake da zuciya mai tsafta kamar ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗan ƙarami shekara 4 ba, Allah ya kuma mala'iku suka cire duk wani rabon shaiɗan daga cikin ƙirjinsa. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mubaya'a, kamar da na Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mubaya'a ga mata amma ba wacce ta taɓa hannunsa, ba wacce yayin da ake mubaya'a mutum zai shimfiɗa hannunsa sai kowa ya zo ɗora hannunsa a kai, wanda ya zo ɗora, wanda ya zo ɗora. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin nan baya nisa, lakin bai ma safa ihdahunna qat, ko ɗaya daga cikin su bai taɓa bai kama hannunta ya yi mubaya da ita. To in akwai tsarki a na zuciya, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kamata ya yi wannan, su kansu matan su ji daɗi cewa sun yi mubaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam hannu da hannu. Amma Annabi ya gama mubaya da su bai taɓa hannunsu ba. Sai wani kuma ya zo ce a'a kai zuciyarka mai tsarki ce, ba kana iya miƙawa matar da ba haramar ka ba hannu ku gaisa. Wannan ba daidai ba ne, kuma fatawa ce wacce take mai ɓatar da mutane, fatawa ce mai cutarwa, fatawa ce wacce za ta jawo mutane faɗawa cikin fushin Allah.
Sai wannan shi kuma yake cewa yana neman a bashi fatawa kan maganin hasada, ya ce Allah ya jarabce shi da ita da baƙin ciki da dai sauransu. Ina so kuma da ya taimaka masa da addu'a.
Babu shakka hasada cuta ce wato mai haɗarin gaske, cuta ce ta zuciya mai haɗari. Ita ce cutar da ta fara halakar da Iblis a sama, kuma ita ce ta fara halakar da ɗan adam a ƙasa. Iblis lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi Adam alaihi salam, ya umarci mala'iku daga cikin hadda shi Iblis cewa su yi masa sujjada, su karrama, su girmama shi. Amma Iblis hassada ta cewa Allah ya karrama Annabi Adam ta tuƙo shi ya saba wa Allah, ya ce ba zai masa sujjada ba. Ara'aita hadha alladhi karramta alayya, yanzu ka kana ganin ka wannan da ka karrama a kaina, wato shikenan abin da yake damunsa shine Allah ya karrama shi, ya ba shi wata ɗaukaka. Ana khairu minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Daga cewa ni na fi shi saboda ni kayi ni da wuta, shi kayi shi da taɓo. Wanda ita ce wato ita ce ma'asiya, shine saban Allah na farko da aka saba wa Allah da shi a sama. Haka nan a ƙasa, hasada ita ce saban Allah na farko da aka saba wa Allah da shi a ƙasa. Lokacin da ‘ya'yan Annabi Adam guda biyu suka ƙaddamar da ƙurbani, wato abin kyau, abin sadaukarwa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, fa tuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar.
Aka karɓi na ɗayan, ba a karɓi na ɗayan ba. Wannan karɓuwa da wannan ɗayan uwansa ya samu a wurin Allah sai ta sa masa hasada a zuciya. Saboda haka wannan hasada sai ta tuƙo shi, qala la aqtulannaka, ce wallahi sai na kashe ka. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, abin ne daga Allah, Allah yake karɓa daga masu takawa. Da wannan hasadar da ita ce ta tuƙo shi har ya zo kashe ɗan uwansa, ya samu kisan kai na farko da aka fara yi a bayan ƙasa da ɗan adam ya fara yi, wanda daga nan ne kuma kisan kai ya ci gaba, wanda wancan ɗan adam na farko yake ta samun kamasho a duk wani kisan kai da za a yi har zuwa tashi alkiyama. Abin da ya jaza wannan kisan kai shi ne hasada. Hasadar da ita ce ta hana Yahudawa su karɓi saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka gaya musu cewa ga Annabi Allah ya aiko kuma daga cikin al'ummar Larabawa ba daga cikin su Banu Isra'ila ba. Saboda suka shiga yi masa hasada ba don wani abu ba, saboda ya za a yi Allah ya zaɓi wani ba cikin su ba, ya ba shi annabta kuma ya ba shi manzanci, ya ba shi saƙo na ƙarshe, ya ba shi wannan daraja. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli. Saboda haka hasadar nan ita ce ta halaka su, ta hana su su imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka hasada ita ce ta hana manyan shugabannin Qurayshawa, manya-manyan jagororin su su yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ya za a yi Allah subhanahu wataala ya ɗauko wani daga wannan gida ya bashi, shi ba wani babban attajiri ba, shi ba wani babban mai sarauta ba, shi ba kaza ba, shi ba kaza ba. Laula nuzila hadha alqur'ani ala rajulin min alqaryatayn azim. Bai hana ba za a saukar wa ɗaya daga cikin manya-manyan mutane daga alƙaryun nan guda biyu ba, Makka ko Ɗa'ifa, sai a saukar da wannan da ya taso maraya ba uwa ba uba, yana ƙarƙashin danginsa, su ma suna cikin wani hali na rashi, a ce kuma shi ne za a ba wa annabta. Saboda hasada ta hana su su karɓi imani. Haka in ka bibiyi tarihin hasada ga cewa tana da tasiri a cikin manya-manyan sabon Allah da aka taɓa yi. Wanda Allah ya jarabe shi da hasada, ya jarabe shi da wata mummunar cuta wanda babu abin da ba za ta sa masa ba. To na farko dai mutumin duk da Allah ya sa masa wannan cuta, abu na farko ya riga neman roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake masa zuciyarsa, ya kare shi daga sharrin zuciyarsa, daga sharrin ransa, daga ta'awuzi, a'udhu billahi min sharri nafsi, Allah ka tsare ni daga sharrin zuciyata, daga sharrin raina. Ya wata addu'a kan wannan. Sannan kuma ya riƙa ainihin duba cewa, ya duba cewa ni'imar Allah rabo ne daga Allah, shi yake rabawa. Ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Su suke raba rahmar ubangijinka, mu muke rabawa. Saboda haka ya fahimci cewa da Allah yake. Mai hasada ya fahimci cewa Allah yake yi wa, wato ƙoƙarin yake rigima da shi akan abin da ya hukunta. Ya baka, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan da yawa, kai baka kaɗan. Ko ya bashi wani abin da kai bai baka irinsa ba. To ka sani daga wajensa ne, shi ne yake rabawa. Saboda haka wannan ɓacin rai da damuwa da Allah kake. To mutum ya fahimci wannan. Ya riƙa ya fahimci sannan hasada, wato ya fahimci cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba wa kowa abin da ya ba shi da ni'ima. Ni'imar Allah ba ta taƙaita akan wani ba. In Allah bai baka kaza ba, ya baka kaza. In bai baka kaza ba, ya baka kaza. Wataƙila ya ba shi dukiya, sai kuma wataƙila ya baka kwanciyar hankali, wataƙila ya baka lafiya, wataƙila ya baka ilimi. Dole dai akwai wani abin da Allah zai baka, ba zai baka haka nan ba. To wannan yana daga cikin abin da zai sa zuciya ta nutsu, ta yarda da rabon Ubangiji subhanahu wataala. Sannan yana daga cikin abin da zai ƙara taimakawa wajen yaƙar hassada a zuciya shine ka riƙa kallon na ƙasa da kai, ka daina kallon na sama da kai, ka daina kallon na sama da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku dubi wa unzuru ila man huwa, unzur ila man huwa dunak wa la tanzur ila man fawq fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'mat Allah. Unzuru ila man dunakum, ku dubi.
waɗanda suke ƙasa da ku. Wala tanzuru ila man fawqakum, kada ku riƙa kallon na sama da ku. Fa innahu ajdaru an la tazdaru ni'mat Allah. Wannan shi zai fi dacewa ku zanto ba ku wulaƙanta ni'imar Allah ba. Duk abin da kake ji ka rasa, ka dubi na ƙasa da kai sai ka ga ashe kai ka samu. Duk abin da kake jin ba wato ba wato an fi ka, ka dubi wannan ƙasa da kai sai ka kafi wani. Saboda haka wannan zai sa sannan ka riƙa kawar da kai daga waɗanda Allah ka daina tsinkayo abubuwa na ƙyale-ƙyalen duniya kullum. Allah yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam tamundanna ilayka ila ma mata'na bihi azwajan minhum. Kada ka dinga wato daga idonka kana kallon abin da muka ji yadda wasu wato wasu ɓangarori ko wasu daga wasu dangogi daga cikinsu na jin daɗi. Kar ka tsaya kana kallon kalle ka gano wancan mai Allah ya bashi, wancan mai Allah ya bashi, kana ta bincike wane bai samu, wane bai samu ba. Wannan zai sa ka riƙa raina ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala da ya maka. Sannan kuma ka riƙa wato yarda da ƙaddarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, imani da ƙaddara. Imani da ƙaddara kasancewa komai muƙaddari ne, komai Allah ya rubuta. In Allah ya rubuta kai ma za ka zama wani abu sai ka ga ka zama. Allah ya rubuta wancan shi zai zama kaza, shi zai ba wa kaza, zai ba shi. Saboda haka ka sani. Sannan kuma ka riƙa tuna cewa duk wani abu fa na nan duniya hutamun duniya ne, za a tafi a bar shi. Ma inda Allah khairu ma abqa. Abin da yake gurin Allah shi ya fi alkhairi kuma shi ya fi wanzuwa. Wannan zai sa ka ba za ka ɗauki wani abu na duniya ya ɗaɗa ka a zuciya zama maka alaƙaƙai ba. Sannan ka sani cewa shi mai hassada fa kullum kansa yake cutarwa, kuma kullum shi zai ta zama cikin damuwa, kullum shi zai ta zama cikin ɓacin rai. Saboda ni'imomin Allah ba za su daina sauka ba dan hassada. Hassada ka ba ta yanke ni'imar Allah. Ni'imar Allah kullum sauka take a cikin bayansa, kullum samu ake yi, wanda ya samu gobe wancan ya samu. Saboda haka hassada ka ba ta dakatar da ni'imar kai kuma baƙin cikin ka matuƙar da hassada ba zai dakata ba. Kaga kullum kanka za ka yi ta cutarwa, ba abin da kuma za ka iya dakatarwa na abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta. Sannan ka riƙa tuno irin bala'in da yake cikin hassada kullum. Kana son ka san kamar abu to ka riƙa tuno abubuwa wato marasa kyau da abin ya tattara. Wato ka riƙa duba ɓangarorinsa marasa kyau wanda za su taimaka maka wajen ka guji wannan abu, ka ƙyamace shi, ka nisace shi.
Sai wannan shi kuma mai tambaya ke cewa malam, yana neman ƙarin bayani kan hadisin da ke cewa al-yasiru min riya shirkun, kuma akwai wata addu'a ne da ake saboda a gujewa faɗawa cikin ta.
To ban san hadisin da wannan lafazin ba, al-yasir. Wannan magana dai ta malamai suka ce al-yasir min riya shirkun, amma ba wai hadisi da wannan lafazin ba cewa al-yasir min riya shirkun. Babu shakka riya shirka ce, riya shirka ce. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shirku akhfa alaikum min dabibin naml. Wato shirka tana da tafi ɓuya, akwai shirkar tafi ɓuya gare ku min dabibin naml, daga tafiyar tururuwa. Wanda ya san tafiyar tururuwa, tururuwa yake jin ta. To shirka tana cikin kuma tana yawo a ɓoye ba tare da kuna jin ta ba. Har sai na Abubakar yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, faman najatu minha wa mal makhraj? Menene za mu yi muku wuta? Me za mu, ina za mu samu mafita? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya musu addu'a, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika fi ma a'lam wa astaghfiruka fi ma la a'lam. Ce Allah, ina neman ka tsare ni in yi shirka da kai cikin abin da na sani, kuma ina neman ka gafarta min abin da ban sani. Shekar in kai haka to Allah subhanahu wataala zai kiyaye ka daga faɗawa cikin shirka karama da babba.
Sai shi kuma da ke malam, menene ingancin hadisin da ma'anarsa ta nuna cewa idan mutum yana ba wa salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci kaso mafi yawa a lokacin da yake addu'arsa, cewa Allah zai yaye masa damuwarsa da kuma biya masa bukatunsa ko da bai ambata su ba?
To hadisin bai ce ko da bai ambata su ba. Sai idan yukfa hammuk wa yustaghfaru dhanbuk wa yustaghfaru dhanbuk. Ce idan Tukfa hammak, idan tukfa hammak wa yustaghfaru dhanbak, haka ya ce hadisi. Wani mutum da ya ce ya Rasulullahi, ماذا أجعل لك في من salati, addu'a ta wani kaso zan sa maka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ma shi yadda ka ga dama, ma'ana a cikin addu'a ta salati kaso nawa zan bashi? Annabi ce yadda ka ga dama. Sai ya ce ya rasu ar-rubu, in bashi kaso 1/4. Annabi ya ce ma shi wa in zidta fa huwa khairun lak, ka sa yadda ka ga dama, amma in ka ƙara ya fi maka alkhairi. Fa qala an-nisf, ya ce to zan bashi rabin. Nabi ya ce ma shi yadda ka so, wa in zidta fa huwa khairun lak, in ka ƙara ya fi maka alkhairi. Ya ce as-thuluthayn ya Rasulullah, zan sa masa kaso 2/3. Nabi ya ce da shi ma shi ita wa in zidta fa huwa khairun lak, kai yadda ka so, amma in ka ƙara ya fi maka alkhairi. Ya ce idan aj'alu laka salati kullaha, zan sa maka addu'a ta gaba ɗaya. Annabi ya ce idan tukfa hammak wa yughfaru dhanbak, haka ne za a isar maka da damuwarka kuma a gafarta maka zunubanka. Wannan shine abin da hadisin ya ce, amma bai ce ko ba ka ambatan abin nan. Saboda haka shi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mabuɗin karɓar addu'a ne. Malamai sun yi wannan bayani, ka yabi Allah, ka kwatanta shi a cikin addu'o'inka, ka yi masa yabo da kirari, sannan ka yi wa Annabi salati da farko ko a tsakiya ko a ƙarshe. Zama dai ka sanya salati na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya zama ka sa salati da yawa a cikin sallar addu'o'inka, kana addu'o'i amma kuma salatin ya fi yawa. Ya zama na a lokutan wasu lokutan ma gaba ɗaya salatin Annabi kake yi. Wannan ma zai sa in kana da buƙatu Allah subhanahu wataala ya karɓi buƙatu. Amma ba ana nufin kada ka faɗa wa Allah buƙatar ka ba. Hadisi ne nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa wa Allah buƙatar sa, annabawa nawa suka faɗa wa Allah buƙatar su. Saboda haka ba a cewa wai ba sai ka ambaci buƙatar ka ba.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, menene hukuncin wanda ko kuma waɗanda suke yaɗa wani ɓatanci da ake yi wa musulunci da sunan suna takaicin ɓatancin da aka yi?
Ba daidai ba ne, yana daga cikin miyagun abubuwa da suke faruwa, wato a zo a yi wani abu na rashin mutunci ƙarara, ko dai a faɗi wasu baƙaƙen kalmomi ga addini ko ga Annabi sallallahu alaihi wasallam masu zafin gaske, mutane kuma su ta yaɗawa, su ta yaɗawa, su ta yaɗawa. Wannan yaɗawar ƙara taimakawa shi wanda ya yi abin, dama ya yi abin da ya yaɗu. Da farko ya yi abin don ya sa ma mutane masu kishin addini, masu kishin Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu kishin Alƙur'ani, ya sa musu damuwa. Innama najwa min ash-shaytani liyahzuna alladhina amanu. Shaytan yakan haifar da wannan ganawar da aka ce ku daina yi, ba don kuma don mu'minai su yi baƙin ciki. Wannan manufa ce ta duk wani wanda yake shaiɗan ko mabiyin shaiɗan da mutane ko aljanu, ya ga mu'minai sun yi baƙin ciki. Bayan da za a zai yi wata magana ta ɓatawa, ta ɓaci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ta ɓaci ga addini, ko ta ɓaci ga masu mutanen kirki, kai kuma ka dinga yaɗa ta, ka dinga yaɗa ta. A zo social media da Allah ya jarrabi al'umma da sharrinta, sai ya zo ya saka mutane kuma har ma wasu suka ce da Allah ka tura musu. Shi kuma ba mu buƙatar sa ta yaɗu, mu'minai su ta damuwa, su ta haushi. Saboda haka ba daidai ba ne. In labari za ka bayar ba laifi, wani ya yi kaza ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kaza, amma ka ɗauko maganar tashi ka saka da su hotonsa da waye, ba evidence ake nema ba. In yau wani malami ne kake so zai yi fatawa ko wani abu, ka tura masa don ya san tabbas abin ya faru kuma ya san ya zai, wannan babu laifi, amma ka dinga yaɗa ta ga jama'a, wannan ba daidai ba ne. Innal ladhina yuhibbuna an tashia al-fahishatu fil ladhina amanu. Allah ya hana mutane su riƙa yaɗa alfasha. Wannan ya alfasha ce mafi muni, abin da duk zai taɓa janabin manzo sallallahu alaihi wasallam ko ya taɓa janabin Ubangiji ko ya taɓa addini ko ya taɓa Alƙur'ani, fuhushin sa wato munin sa ya yi muni sama da kowane abu, sama da kowane abu da kake zato. Saboda haka ba daidai ba ne. Haka nan waɗanda za su ɗauko wasu abubuwa, kalamai.
can sun yi kalamai na batsa marasa daɗi, wai yana so wai ya yi faɗakarwa, sai ce to bari in samu kuma ku ji daga muryarsa. Haba dan Allah. In yau cewa kai masu yin kalaman batsa da suke yi su daina ba daidai ba ne, ba sai ka sa muryarsa ba, sai ya ɗauko maganar ya kuma kitsa, kuma a ciki yana ya ce yanzu yaranmu suna jin irin wannan, kuma gashi shi ya saka ya yaɗa, kuma so yake a yi ta like, so yake a yi ta, amma ce ake yanzu ƴaƴanmu suna jin irin wannan maganganun, ku bari ma in samu ku. Wannan wani irin rashin hankali ne da wauta da kikewar basira. Saboda haka a guji yaɗa barna, mutum zai zama ya yi musharaka, ya yi tarayya cikin masu barnar in ya zama yana taimakawa wajen yaɗuwarta. Ba laifi ka ba da labari ka ce wani ya yi kaza, amma ba sai ka faɗa kuma da yi ba. Ya kunduma wa Allah ashar, ka ɗauko ashar ɗin kai ma ka sa, ana kunduma Allah ashar kana so ku ji abin da yake cewa ba laifi ba ne.
Sai wanda yake cewa malam tambayar sa ita ce ya halatta mutum ya yi karatun sallah da kira'ar Warsh a raka'ar farko, sannan kuma raka'a ta biyu ya yi da kira'ar Hafs?
Ba laifi, Warsh da Hafs karatu abin qira'at ne sanannu a wajenmu, musamman yankinmu na Afirka. Da farko Warsh aka fi sani, ruwayar Warsh aka sani. Daga baya kuma saboda shigowar masahif na ruwayar Hafs an Asim, ya zanto kuma wannan ruwayar ita ma ta samu karɓuwa saboda sauƙinta, ana karanta karatu da ita, kuma take ma tafi ma rinjayi ruwayar Warsh ɗin. Ruwayar Warsh ta ɗan fi wahala a karatu akan ruwayar Hafs, ta fi sauƙi. Amma dukan su ruwayoyi ne da suke na karatun Alƙur'ani karɓaɓɓu mutawatirai. Saboda haka babu wani abin da zai sa mutane su ji wani bambara kwai. Amma kamar sauran ƙira'o'i da wasu ruwayoyi da wasu aujuh na ƙira'a waɗanda mutane ba su san su, musamman awamun nas, a guji karatunsu a salloli na jama'a. Masallacin da jama'a suke taruwa, ka ɗauko ƙira'ar Hamza kana saka ta a ciki, mutane ba san wannan ba. Ka zo wajen sirat ka ce zuratal, mutane ba, wani in ya ji ƙarshe ya faɗi wata mummunar magana a kai akan abu ko akan ka ko akan karatun ba da kai, wani ya zama masa fitina. So ba daidai ba ne. Ba akwai gurin da za ka yi cikin ɗaliban ilimi, gurin da kake karantarwa. Ina tunawa muna jami'a, akwai kulliyatul Qur'an a cikin jami'atul Islamiyya ta Madina, akwai kulliyatul Qur'an, akwai kuma sauran kulliyat, kulliyatul shari'a, kulliyatul usuluddin, kulliyatul hadith, kulliyatul lugha, duk akwai su. Sannan akwai shu'ba, akwai wanda suke zuwa waɗanda za a fara yi ma shimfiɗa, ba to ko dai shu'ba, daga shu'ba su tafi sanawi, su tafi sakandare ko kuma su tafi jami'a, waɗanda su ba su yi karatu, wasu sababbin musulunta ne ma daga Turai, Turawa ne, su daga Asiya, to sukan yi su ma duk a cikin guri guda ake. Akwai 'yan sakandare su ma da a nan suna karatu, akwai jiniya, akwai siniya. Saboda haka guri ne da ya haɗa waɗanda suke da ilimi, ake wasu ilimi mai zurfi, da waɗanda kuma suke masu tasowa. To sai zanto ɗaliban da suke karatu a kulliyatul Qur'an galibi su suke jan sallah a masallaci. Su kuma sun je ana koya musu, su suke su ma su zo su ɗabbaka. Sai zama da aka zo sallar magariba ko isha ko asuba, daga kira'o'i daban-daban, wanda ya zo karanta da kaza. Nan da nan aka samu fatawa daga Hay'atu Kibarul Ulama, shi Kufa ibn al-Fatawa Lijna Da'ima, suka zauna suka aiko fatawa cewa a daina. Saboda wani zai fitina in kai kuliya kake ka sani ko wancan yana babbar yana digiri shi ma a cikin karatukansa ko ba shi ake koya masa ba, ya san akwai kira'o'i yana karantawa, kila duk zai fahimta. Amma waɗannan da suka zo sababbin musulunta yau su ji an wani ya ce sirata, wasu wani gobe su ji wani ce zurata, wani ya ce Ibrahim, su zo su ce Ibrahim, to sai aka musu rudani. Saboda haka ya kamata a samu wannan fiqhun. Ba wace aka yi kira'o'i ba su da kyau ba, kira'o'i ne da suka tabbata, amma kada a yi abin da za a fitin mutane. Dan a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na Umar ya ci kwalar wani saboda ya daina karatun Qur'ani ba da aka karanta masa, har sai da rikici ya kasu gaba Annabi a lokacin sahabbai fa. Sai na Umar kuma, amma ji wani yana karanta zai shiga, sai ga wani abu ya zo ya faru mara kyau. Saboda haka a daina wannan, a yi ƙoƙari a tsaya akan Warsh ko kuma Hafs, wanda su sun riga sun shahara kuma mutane da sun fahimce su.
Kamar Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu, da wannan muka ga ƙarshen shirin a wannan rana, sai dai kuma za ku iya kuma da naku saƙonnin tambayoyin ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Ga madadin shi malamin namu Al-Professor Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, Anas Idris Hassan na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.